Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kin cancanta, ke ɗin mai tsada ce da zaki zamo burin kowane ɗa namiji. Ya ce mata da muryar da yake sawa ta ji kamar ta rungume shi. Don ya iya kalamai da yake sace mata zuciya, saɓanin bagidajen da kullum kushe rayuwarta yake yi. Sun daɗe suna hira har katin shi ya ƙare ta kira shi. A ranar ba su yi bacci ba sai da aka kira sallah. Sun kasance cikin farin ciki da gaya wa junansu kalamai tare da yin alƙawarin kasancewa a tare. Bayan ya kashe wayar, bacci mai daɗi ya ɗauke ta, wanda ta kwanta rungume da wayarta. Tana murmushi domin ji take tamkar shi ta rungume. Da ta tashi ta yi sallah, sannan ta sheƙa wanka, ta ɗauki gayu ta yi hotuna tare da tura masa, wanda suka ɓata lokaci gurin yin bidiyo call. A ranar kowa ya san tana cikin farin ciki, domin Ummu kallonta ta ringa yi tana tunanin abin da ya saka ta cikin tsananin farin ciki haka. Ko da suka dawo makaranta, kan hanyar su ta dawowa ta tsaya ta kashe musu uban kuɗi da kayan maƙulashe wanda ta siya wa Mushrat nasu. Ta jita kamar hauka har sai da Ummu ta yi mata magana. Tun daga ranar suka ɗinke da Huzaifa, kullum cikin waya. Don ko yawan zaman da take yi a sashin Mushrat ta daina, kullum suna maƙale da waya. Ganin abin da take yi, hankalin Ummu ya tashi matuƙa, domin ta san abin da take yi sam babu kyau. Ganin abin nata ba mai ƙarewa ba ne, ta same ta a ɗaki suna ta waya da faranta junansu. Bata ce mata komai ba sai da ta yi masa kiss ta kashe wayar tare da juyowa ta kalle ta. Tana murmushi, "Ummu, ya aka yi? Kamar da magana a bakin ki ko?" Ta ce mata cikin sakin fuska tare da kama hannunta. "Eh, kamar kin sani. Yawan wayankin nan, haba dai. Nufin ki baki gane wanda nake waya da shi ba? To Huzaifa ne ya dawo cikin rayuwata. Dama na gaya miki ba zai iya rabuwa da ni ba. Yanzu kin ga ba ni da damuwa domin hankalina a kwance yake. Da zarar na gama karatuna za mu rabu da ya Ajmal na auri zaɓina. Janna, kina ganin hakan mai yiwuwa ne?" Da wuya, Hajiya Baba. No, please, kar ki sako wata Hajiya Baba a nan. Domin ba a buƙatar ta, kin san Allah. A karo na biyu babu abin uban da ya isa ya hana ni auren Huzaifa. Ta ba ta amsa tana watsa mata wani kallo, baki ɗaya ranta ya ɓaci kamar ba ita take murmushi ba. Shi kenan, na ji, lokaci ne zai nuna mana hakan. Amma ki sani ke fa matar aure ce. Sam bai kamata a ce kina magana da wani wanda ba muharraminki ba. Ki ji tsoron Allah, kar ki mutu kina aikata wannan. Yan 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 yan, abin da kike faɗi kenan. Na gama lura baƙin ciki kike mini ya dawo cikin rayuwata saboda kin ga baki da saurayi mai kyau irin shi. To bari ki ji, wallahi babu ruwanki da rayuwata. Kuma ki fita idanuna tun kafin mu yi uwar watsi ni da ke. Dama ke baki gaji arziki ba saboda ba a taɓa yi miki nasiha ki ɗauka. Na dai gaya miki gaskiya, in kin so ki ɗauka, in kuma kin ƙi sai ki ci gaba da kwasar zunubi, babu ruwana. Oh, dama kin san babu ruwanki kike magana? Sai ki ƙara gaba ki bar ni na sha iska. Ta ce tare da komawa ta kwanciyarta tana mata kallon ƙasƙanci wanda ya kula da ita ta fice tare da buga ƙofar da ƙarfi. Ki ɓalla ƙofar, na tijararren ɗan uwanki ne ai. Yi miki tijararsa, ina gani babu abin da ya dame ni. Ta ce tare da ɗaukar waya ta kira shi suka ci gaba da hira. Washe gari bayan sun gama lecture sun yi sallah, Janna ta dafa cikinta tana faɗin, "Guys, ku zo mu je mu ci abinci, zan biya." Miƙewa suka yi suna murna suka tafi. Janna, wai ni Huzaifa kwana biyu ban ji kina maganar shi ba. Eh, da yake ya tafi waje ƙaro karatu kuma muna waya ma. Bari na kira miki shi ku gaisa. Wayar da ta zaro ta kira shi suka yi bidiyo call, ajiyar zuciya ta saki. Tana tunanin da a ce sun yi maganar kafin ya rinƙa kiranta, bata san me za ta gaya musu ba. Na ga kowa ya faɗi abin da zai ci banda Ummu, lafiya? Asma ta tambaya tana kallon Ummu da fuskar ta babu yabo ba fallasa. No, babu komai, kawai bana buƙatar komai ne. Ta ce musu. Janna da ta yi kamar bata ji tambayar da suka yi mata ba, ta ɗan matsa kusa da ita yadda babu wanda zai ji abin da take cewa, ta ce, "Ke ba za ki ci komai ba saboda kin gane murnar Huzaifa ya dawo rayuwata ne ko? Wato baƙin ciki kike yi mini, gaya mini.
Ko kina baƙin cikin auren ɗan uwanki da ke kaina, amma ina waya da wani ne? Ko ɗaya, ina dai tausaya miki hukuncin da Allah zai yi miki. Da dukan da za ki sha a hannun Walakiri ne. A matsayinki na matar aure kina chatting da wanda ba muharraminki ba. To tunda ba jikinki ba ne, menene na damuwa? Ta ce mata tare da kurɓar lemo tana mata dariyar mugunta. Janna ta yi nisa ba ta jin kira, sai dai ta yi mata addu'ar Allah ya ƙwato ta. Dawowar Huzaifa cikin rayuwarta ya dawo mata da duk wani farin ciki da ta rasa. Kullum cikin farin ciki, ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Rayuwarta take yi ba tare da ta damu da mai gidan ba, domin tun lokacin da abin ya faru ta ƙara tsanar shi. Ji take tamkar babu wani Ajmal a rayuwarta. Ta dage tuƙuru tana karatu, burinta ta gama karatunta ta bar gidan. Wanda take jin kam kamar yadda bata ɗauki mai gidan da muhimmanci ba haka shi ma, don ta matarsa yake yi. Wanda yake fatan Allah ya nuna musu fitowar ɗansu da har an gama siyayyar haihuwar. Ajmal zaune a farfajiyar gidan da jarida a hannun shi yana karantawa. Janna da Ummu suka fito sun ci gayu da hijabinsu za su tafi makaranta. Janna da waya a hannunta tana waya tana kashe murya da shagwaɓa. Ta zo ta gaban shi ta wuce tare da sakin wata uwar dariya. Ba tare da ta kalli inda yake ba, ballantana ta san Allah ya yi wani ruwan halitta a gurin Ajmal. Ransa ne ya ɓaci matuƙa, ko gaisuwar da Ummu ta yi mishi bai amsa ba, ya bi su da kallo. A lokacin da suka fice mai gadi ya rufe gate. Kai, amma yarinyar nan ta yi mugun raina ni. Ina matsayin ɗan uwanta kuma wai mijinta. Ba ni da arzikin da za ta iya mini kallon mutunci ballantana ta gaishe ni. Kishiyarta ta fi ni daraja. Kuma ta ci ta sha duk a gidana. Ya tambayi kansa cikin tsananin ɓacin rai yana jinjina kanshi domin ya gane ta yi mugun raina mishi wayo. Duk da ya fahimci da namiji take waya, amma sai bai ji wani ɓacin rai ba. Miƙewa ya shiga cikin falo yana jin karatun ya fita a ransa. Zama ya kan kujera yana kaɗa ƙafarsa cikin ɓacin rai domin bayan hauka har da rainin wayo. Mutuwat ce ta fito daga kicin. Hannunta ɗauke da plate da ta jiƙa jiƙaƙƙiyar aya tana ci. Kasancewar yau ta tashi babu abin da take son ci sai ita. Kuma tun safe take ci, bakinta ya yi zafi amma ta kasa ajiyewa. Baby, lafiya? Ta ƙaraso cikin takun nutsuwa domin cikinta har ya fara fitowa. Ya yi ɗan girma sosai. Wa ya taɓa mini zaujina? Ta ƙara faɗin hakan tana shafa sajensa ganin bai amsa mata ba. Ni da wannan 'yar rainin wayon kuma mahaukaciya. Ya ce cikin ɓacin rai yana kallon ta. Duk da ta san da Janna yake nufi, amma sai ta nuna kamar ba ta gane ba ta ce, wa kenan? Janna mana. Gabaki ɗaya yarinyar nan ta raina ni. Ta ci ta sha duk a ƙarƙashina amma ni da ita kallon banza baya haɗa mu. Kuma wai ina matsayin ɗan uwanta mijinta. Ko da ba ma son junanmu ya kamata ta daraja ni, ba wai ta maida ni wulaƙantacce a gidan nan ba. Tsananin mamakin abin da yake faɗi ya kama ta, sai ta tsaya tana kallon shi galala. Ta rasa bakin magana. Yaushe ya fara jin haushin rashin kula shin da ba ta yi, kuma me hakan yake nufi? Tunaninta ya tsinke lokacin da ta ji ya ɗora ganin bata ce komai ba. To daga yau zan kafa mata doka, dole da ita da Ummu kullum da safe sai sun zo sun gaishe ni. Kuma muddin za mu haɗu sai ta gaishe ni, in ba haka ba sai ta bar gidan nan, domin ba zai yiwu ba ina ci da ita tana mini kallon banza. Ya ƙarashe maganar cikin tsananin ɓacin rai domin gani yake yi kamar nunawa take yi ta fi ƙarfin shi. Kana son ka yi fushi ne zauji? Amma in ka lura ko ni ta rage shiga jikina saboda kamar ina zargin waya take yi da samari. Domin kullum riƙe take da waya tana waya. I, wannan bai shafe ni ba, in ta so ta kira duka mazan duniya ko a kwalata. Raini ne da take yi ba zan ɗauka ba. Ya ƙarashe maganar cikin ɗaga murya. Hankalinta ne ya kwanta jin abin da ya ce, wanda ta ɗauka ko ya fara son ta ne. Don gara a ce ta ga ranar mutuwarta. Bayan sun dawo tana zaune suna waya, murmushi ta tare da faɗawa kan gado. Ta murgina tana jin yadda son shi ke ƙara shiga cikin zuciyarta. Mai, wai yaushe za ka zo Najeriya? Haƙiƙa na matsu fa na gan ka. Ta yi mishi tambayar cikin shagwaɓa. Kar ki damu tawan, da hutun sallah tunanina a nan zan yi azumi. Wani irin ihu ta saki tare da ƙara ƙanƙame wayar a kunnenta.
Baby na, da gaske kake yi? Eh, ki yi mini list ɗin duk abin da kike so na siyayyar sallah. Insha Allahu daga can zan siyo miki. Matuƙar daɗi ya kama ta, sai ta fara ƙirga watan azumi. Ta ƙosa ya shigo. Umma ce ta yi sallama daidai lokacin da ta kashe wayar tare da zama kusa da ita. Ya aka yi, sis? Ta ce mata tare da kamo hannunta domin tuni ta gaji da yi mata nasiha ta ƙyale ta. Ganin ba dainawa za ta yi ba, kuma shi kanshi mai gidan ya san tana yi bai kula ba. Ya Ajmal na kiran mu, yana falon Anty Mushirat. Kan me? Babu inda za ni. Ta ce tana gyara kwanciya. Please Janna, mu je don Allah, kar ki tado wata fitinar domin na ga shi ma ransa a ɓace yake. Da alama wani laifin muka yi mishi. To sai me? Ke, ni fa yanzu duniya ta ta yi mini daidai. Babu wanda ya isa ya sa mini damuwa. Don Allah mu je mu ji, ni kaina ma ciwo yake mini. Ta yi maganar cikin sanyin murya wanda ta fahimci hakan. Kai hannu ta yi ta dafa goshinta da yake da zafi rau. Sannu sis, ga magani bari na ɗauko miki ki sha sai ki kwanta. Ta ce tare da miƙewa ta ɗauko mata ta ɓare, sannan ta miƙa mata da bottle na ruwan faro da yake ijiye a gaban dressing mirror. Karɓa ta yi ta sha tare da cewa thanks sis. Sannan ta miƙe suka fice. Da suka shiga falon, tsaye tai tana kallon Mushirat ba tare da ta kalle shi ba, ballantana ta yi sallama ko ya saka ran gaisuwar, wanda hakan ya ƙara ƙular da shi. In ci da ke na shayar da ke amma ba ni da darajar da za ki gaishe ni. Ina matsayin ɗan uwanki ko? Mamakin tambayar da ya mata ya cika ta, zuru tai tana kallon shi. Don ko kaɗan ba ta yi tunanin abin da zai iya faɗi ba kenan. To kan me zan gaishe ka? Ni fa a gurina da kai da babu duk ɗaya ne. Ta ce a ranta, wanda bata san maganar ciki ta fito fili ba. Dan ji ta yi ya ce kamar yadda ke ma ba ki da daraja da ƙima a idanuna. Dan kin san albarkacin iyayenmu kike ci, da ko ƙofar gidana baki isa ki shigo ba. Ballantana ki shiga ki kwana har ma na ciyar da ke. Kai ne matsiyaci mai gorin abinci da gurin kwana. Ka san ni a gidanmu ba mu gaji tsiya ba. Ta ce a ranta, a fili kuwa turo bakinta ta yi. To ka ce ka daina. To ka ce ka daina mana, ka sawwaƙe mini sai na kama gabana. In ma ka ji ba za ka iya ba, na hutashe ka, ina da kuɗina zan siya. Tana ƙarashe maganar ta juya za ta fice, wanda ya daka mata tsawa ta tsaya tana ƙunƙuni. Kin san Allah daga yau sai kin fara zuwa har inda nake kina gaishe ni. In safiya ta yi da kuma in na dawo, domin na lura gabaki ɗaya taƙama kike da kin fi ƙarfina. Ni kuma ba zan zo ba, domin ban ga amfanin hakan ba. Ta ce za ta juya, wanda ta ji ya ce okay, to shi kenan, ni da ke mu zuba shege ka fasa. Jikinki ne zai gaya miki. Ya koma ya ɗauki jarida ya ci gaba da karantawa yana mamakin yadda take gaya mishi magana son ranta. Tana shiga cikin ɗakinta ta saka kuka tare da janyo wayarta. Ta danna wa Dad kira, wanda ya ɗauka ta fashe da kuka. Kullum na yi maka ƙorafin na gaji zan gudo sai ka ce ba haka ba. Allah wannan karon sai dai kawai ka gan ni a Abuja domin na gaji. Yanzu kuma me ya faru? Ya mata tambayar da damuwa. Dan ya fara gajiya da ƙorafinta. Ƙaramin tsaki ta ja, cewa ya yi na ringa gaishe shi kuma na rantse ba zan gaishe shi ba. Wai dama nufinki ba kya gaishe shi yana matsayin mijinki? Ya mata tambayar cikin sigar mamaki. Mijin contract dai. Kuma Dad, kan me zan gaishe shi? Ni wallahi kullum ƙara tsanar shi nake yi. Jikinsa ne ya sanyi jin abin da ta ce domin zuwa yanzu zuciyarsa ta fara karaya. Duk da hakan ya cancanci gaisuwar mana tunda ɗan uwanki ne. Sam ba na son mutum mai girman kai. Ba zan iya ba. Ta ce cikin shagwaɓa, yanzun na nemi alfarma sai ki kasa yi mini bayan ihun soyayya da kike cewa kina mini? Ya yi mata tambayar da takaici cikin ɗaga murya. Dad, kai ne mutum na farko da nake so a duniya sai Huzaifa. Ta ce da muryar da ta tabbatar da abin da ta faɗi. Yauwa yarinya ta kenan za ki ringa gaishe shi ko? Kawai gaisuwa ce tunda ba maƙale miki za ta yi ba. Ni ba zan gaishe shi ba tunda ba mu yi ajanda da wannan ba. Ho! Janna. Jannar Dad gaddama. To shi kenan, ki ringa gaishe shi, daga yau duk zan ringa haɗawa da kuɗin gaisuwar na biya. Yanzu ma za ki ga alert na deposit.
Ya ce mata don ya san inda take son ya kai su kenan. Babu kunya ta saki murmushi tana faɗin, "Okay, zan gwada, amma ba zan ɗauki rainin wayo ba. Tunda kuɗi zan biya, ba na son gaddama, daga gobe ki fara." Ya ce mata tare da sallama ya kashe wayar, yana mamakin mugun son kuɗinta. Washe gari da safe bayan sun yi sallah sun yi wanka suka fita breakfast wanda yanzu da Mushrat da Ummu suke yi. "Ina yaya? Za mu gaishe shi." Ummu ta ce tana kallon Mushrat da ke juya ƙwai. "Yana ɗakinsa, ku je." Ta ba su amsa tana hararar bayan Janna da hankalinta ke kan wayarta. Saƙon Dad take ƙara jaddada mata bayan ya tura mata da kuɗin. Shiga suka yi da sallama, hankalinta kwance kuma babu ko ɗigon ɓacin rai a fuskarta. Wanda Ummu ta cika da mamaki. "Ina kwana, ya Ajmal?" Ya ji muryarta da har ta haye ta Ummu tana faɗin hakan. Da sauri ya ɗago idanun shi yana kallon ta domin bai taɓa tunanin za ta zo ba, don har ya manta da maganar. Kamar ba zai tanka ba ya ci magani ya ɗaure fuska ya ci gaba da aikin shi. Wani kallon banza ta yi mishi, "Wulaƙantacce, dama na san nufin ka kenan. Ƙila tunaninka na sauko ne, baka san abin arziki nake samu da gaisuwar ba." Murmushi ta saki wanda Ummu ta yi galala tana kallon ta. "Ya Ajmal, good morning." "Ke!" Ya daka mata tsawar da ta razana ta. "Ku fita ku bani guri, na ji ai ba dole sai na amsa ba. Kuma kullum haka za ku dinga zuwa kuna gaishe ni. Me zai hana?" Ta ce a ranta a fili kuma ɗaure fuska ta yi ta ɓalla mishi harara ta fice, kuma ya ganta bai ce komai ba don ba shi da lokacinta. Tana shiga ɗaki ta kira Dad. Ta fashe da kuka. "Dama na san ba banza ba ya nemi mu rinƙa zuwa mu gaishe shi. Daga zuwa ya falla mini mari ya kuma kore mu." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.